Da ƙyar Alhaji Canji ya yarda Humi ta biyo shi. Ko kaɗan baya son abin da zai sa mutuncinsa ya zube a wurin iyalinsa, musamman Naina mai mahaukaciyar zuciya. Muddin Naina ta san Humi na tare da dadinta, za ta iya kai ta har lahira. Suna zaune suna dinner, amma Humi gaba ɗaya a takure take, ganin yadda ake rayuwar Turawa a gidan Alhaji Canji. Naina ta lura da yadda Humi take a takure, ware mata idanu ta yi tana faɗin, "Ki saki jikinki bestie, nan gidanku ne fa. Babu baƙuwar fuska a nan gurin, daddy ne fa da mami." Na Hajiya Zulfa'a ta saka musu baki. Da ƙyar Humi ta iya controlling ɗin kishinta, ta ci abinci. Ganin yadda Alhaji Canji ke cin abinci tare da matarsa. Babu tsayawa Humi ta ceci kanta, ta yi faɗin Naina. Faɗawa ta yi kan sofa tana sauƙi ajiyar zuciya, tana kuma danna kishinta. Washe gari, Naina ta yi shirin fita ofis, wanda har lokacin Humi bacci take yi. Ta yi mamakin kanta na son fita ofis a yau. Ta tuna muddin dadinta na gari ba ta iya fita. Sai dai idan daɗin nata ya ra'ayi su fita tare da daɗin nata. Amma sai gashi yau dadinta na gari amma za ta fita ofis. Tana jin wani abu akan Aliyu Bamalli wanda bata san ko menene ba. Ta ba wa kanta ansa da cewa yana da kirki ne. Ko da ta sauko ƙasa, maminta ce a kicin tare da masu aiki. Ina kwana ta yi mata, da mamaki Hajiya Zulfa'a ke binta da ido. "Ofis za ki fita, dadinki bai tashi ba?" "Na sani mami, akwai wani important abu da zan yi a ofis. Idan daddy ya tashi, za mu yi waya." "Breakfast ba?" "Ruwan tea kawai zan sha." A nan Nana ta haɗa mata tea, haka ta soya mata wainar ƙwai. Tana da breakfast amma hankalinta na kan wayarta. Kusan ƙarfe 9 saura ta fito ta yi wa maminta sallama akan idan Humi ta tashi, direba ya kawo ta ofis ɗinta. Kusan a tare suka iso kamfani ɗin da Abu Turab. Mai babur ne ya ajiye shi, yana cikin shigar yadi brown, ɗinkin riga da wando na kaftani wanda suka yi bala'in karɓarsa. Sai jibgegiyar rigar sanyi baƙa wanda ya ɗora akan kayansa. An yi ruwan dare, shi yasa aka tashi da sanyi a garin. Lokaci ɗaya ya tunkari Naina wanda ke rufe motarta cikin nutsuwa. Sama-sama suka gaisa, sannan suka nufi ofis ɗinsa a tare, tana duba abin da bai yi ba a cikin ofis ɗin nasa. Juyowa ta yi da murmushi ɗauke a fuskarta, take faɗin, "Komai ya yi daidai. Ina fatan za ka ji daɗin aiki da ni, Mr. Bamalli." Ta ƙarasa maganar da murmushi ɗauke a fuskarta. Godiya ya ya amsa da eh. "Ni zan koma ofis, zuwa 11 za mu fita ka duba motarka." Da haka ta nufi ƙofa tana murmushi. Ya bi ta da kallo har ta fita daga ofis ɗin. Ya faɗa kan kujerar ofis ɗin tana juyawa da shi a hankali. Nan kuma ya tuno rigimarsu da Nur, wannan karan bai san me zai faɗa mata ba idan ta ji Naina Canji ta yi masa kyautar mota. Ɗan murmushi ya saki gami da shafa kwata miliyon ɗinsa da ke zagaye akan kyakkyawar fuskarsa. Yana faɗin, "Madalla Mrs. Naina Canji da shigowar ki rayuwar Aliyu Bamalli." Ƙarfe 10 ta yi waya da dadinta. Daddy ya ce idan ya gama abin da yake yi zai same ta a ofis ɗin. "Ok daddy, ka zo min da Humi don Allah." Ajiyar zuciya Alhaji Canji ya yi, dama yana tunanin haka, kuma yana son su ɗan sami keɓewa shi da Humi. Tana ajiye wayar aka yi knocking ɗin ofis ɗin nata. "Yes, come in," ta faɗa hannunta akan laptop ɗinta ƙirar Apple, tana dannawa cikin ƙwarewa. Da sallama Salim ya shigo cikin ofis ɗin nata, amma fuskarsa a ɗaure kamar kullum. Daga kai ce tana kallonsa, kallon sakan biyu ta masa ta ɗauke kai, ganin yadda yake haɗe rai ita ma sai ta sha toka. "An gama settling ɗin komai na motar, idan babu damuwa ki fito ki gani." Yi magana cikin kakkausan murya, bata kalle shi ba take faɗin, "Ka tafi, ina zuwa." Shi ma bai ce komai ba ya juya ya bar ofis ɗin. Ita ma ta ci gaba da aikinta kawai. A can ɓangaren su Humi kuma, zaune take a gaban dressing mirror. Ɗan ƙaramin tawul ne ɗaure a jikinta, da alama bata daɗe da fitowa daga wanka ba. Ƙarar buɗe ƙofa ta ji, da sauri ta kalli ƙofar. Ganin mai shigowa ne, sai da zuciyarta ta kusa tsinkewa. Lokaci ɗaya kuma ta zaro idanu. Haka kuma ta miƙe tsaye da sauri ta nufe shi. Sanye yake cikin farar jallabiya. Ta yi saurin murzawa ƙofar key. Murya ƙasa-ƙasa take faɗin, "Honey, mami fa?" Ta yi magana cikin rawar murya. Murmushi Alhaji Canji ya saki gami da jawo ta jikinsa yana kallon kyawawan idanunta masu rikita shi. Ƙoƙarin warware tawul ɗin jikinta yake yi, ta riƙe gam. A tsorace take kallonsa. Bai kula ta ba, Bakinsa ya kai daidai wuyanta, ya sumbace ta. Wani irin yarar ta ji lokaci ɗaya, jin bata ce komai ba ya shiga kissing ɗin wuyanta. Tamkar wani mayunwacin zaki, lokaci ɗaya ya shiga warware tawul ɗin jikinta. Ko ina a jikinsa rawa yake yi. Ya kai hannunsa kan ƙirjinta, ya shiga murza su, wanda ya san nan ne gaɓar da Humi ta fi so. Lokaci ɗaya ya shigaltar da ita. Ƙanƙame shi dai tana sauƙi ajiyar zuciya. Ɗaukar ta ya cak sai akan bed, haka kuma ya shiga sarrafa ta. Sun fi minti 20 a haka, yana ƙoƙarin cimma burinsa ne, ta yi saurin dakatar da shi. Cikin ƙarfin hali take faɗin, "No, honey, mami fa, Naina." Jiki babu ƙwari ya miƙe tsaye, ba tare da ya kalle ta ba, ya nufi ƙofa. Tsayawa ya murya can ciki yake faɗin, "Ki fito mu yi breakfast, za mu fita tare." Da haka ya fice daga ɗakin da sauri. Toilet ta shige don ƙara yin wani wankan, da Alhaji Canji ya ɓata mata wannan wankan. "Ga motar ka nan, Mr. Bamalli, ina fatan ta yi maka." Ta faɗa gami da dafa hannuwanta a kan ƙirjinta, tana murmushi. Kurawa motar idanu Abu Turab ya yi, sai ka ce mai tunanin wani abu. "Amma Naina, wannan motar ta yi min girma da yawa fa." "Wannan motar ita tafi dacewa da kai, don Allah kar ka ce min a'a." Ta faɗa tana haɗe rai lokaci ɗaya. Dafa kafaɗarsa Uncle Salim ya yi yana faɗin, "In ban da abinka, Mr. Bamalli, waye za a yi wa kyauta ya ce baya so?" "Gaskiya ne, ka faɗa masa Uncle, Nena Canji ba ta kyauta a mayar mata." Da haka ta juya ta tafi. Da ƙyar Salim ya lallashi Abu Turab ya karɓi key ɗin motar. Da tunanin me zai faɗa wa anti, me kuma zai faɗa wa Nur a karo na biyu. Kallon mahaifinta ta yi kafin ta mai da kallonta ga Humi. Ɗan ware idanu ta yi tana kallonta. "Daddy, ku zauna mana." "No, Nena, zan je na ga ma'aikata." Da haka ya juya ya bar ofis ɗin, ta mai da hankalinta kan Humi. Ba ta san me dalili ba, har yanzu Humi jiya zuwa yau ta kasa sakin jiki da ita. Ta baki ne ta yi cikin halin ko in kula take faɗin, "Bara na gama wannan aikin, bestie, sai mu fita tare." Murmushi kawai Humi ta yi, wayarta ta fidda daga cikin handbag ɗinta, ta ci gaba da danna ta da alama chatting take yi. Bayan kamar awa ɗaya, Nena ta kalli Humi wanda ta yi ɗaiɗai a kan sofa. Haka idanunta a limshe suke, amma ba bacci take yi ba. Ƙarasawa ta yi kusa da ita, ta da gyaran murya. Lokaci ɗaya Humi ta buɗe idanunta gami da zuba su akan Naina, wanda ke tsaye riƙe da handbag ɗinta da kuma makullin mota. Murmushi Nena ta saki tana ware idanunta akan Humi lokaci ɗaya. "Mu fita mu huta, baby." Nene ta yi maganar cike da fara'a. Fuska a ɗaure Humi take faɗin, "Amma baki da kirki, Nena. Sai da kika ga kwanciyar nan ta yi min daɗi, za ki ce wani mu fita? Ok, bara na barki, ni zan fita. Zan yi shopping ɗin birthday ɗina ne. Da daddare idan kina ra'ayi, sai ki fita tare da direba." Da haka ne ta juya ta nufi ƙofa, ba tare da ta jira amsar da Humi za ta bata ba. Cikin ɗaga murya Humi take faɗin, "Ke tsaya ni mana, ke fa 'yan rainin hankali ce, ya za ki ajiye ni a ofis ɗinki sai ka ce wata baiwarki?" Tare suka fito suna tafe suna hira. Ba su tsaya a ko'ina ba sai a ƙofar ofis ɗin Aliyu Bamalli. Knocking suka yi aka ba su izinin shigowa. Zaune yake a katafaren ofis ɗinsa yana duba wasu fayil. Nabila ce zaune a kan sofa a kusa da shi. Ita ma tana cike wasu fayil ɗin. Sakatariyarsa ce da alama ta yashi aikin take yi. Gaban ne wani irin bugawa. Ganin yadda Aliyu Bamalli ke hira da Nabila cikin fara'a. Bata shiga ofis ɗin nasa ba, ta ja ta tsaya a bakin ƙofa. Haka ta jiran ta yi mummunan ɓaci. Ji take yi kamar ta juya, amma babu halin yin haka. Lokaci ɗaya Abu Turab ya miƙe tsaye, haka ma Nabila ta miƙe ganin Nena tsaye a bakin ƙofa. Haka fuskan Nena babu alamar fara'a. "Ka ajiye aikin da kake yi, za mu fita ne." Ta yi maganar murya ta cike da bada umarni. Da haka ta juya ta bar ofis ɗin. Humi sai kallon Abu Turab take yi, kyawun ya matuƙar tafiya da hankalinta. Haka ya ƙara fusata Naina. Haka Abu Turab ya sa Nabila ta haɗa duka takardun. Ya bata makullin ofis ɗin, ya ce idan ta gama ta kulle. Sannan ya bi bayan Naina. Jingine suke a jikin motar Naina da alama Aliyun suke jira. Doguwa ajiyar zuciya Humi ta sauke. "Ina kika samu wannan gentle guy ɗin?" Humi ta faɗa tana kallon Naina, wanda lokaci ɗaya ta kuma haɗe rai. "Manaja ɗin wannan kamfanin ne."
Me ya faru? Taɓa baki Humi ta yi gami da faɗin, yana da kyau, amma da gani zai yi girman kai. Ki ma fidda ranki da za ki same shi. Wannan mutumin ya fi ƙarfinki. Nina ta ƙarasa maganar cike da kishi da ɓacin rai. Humi za ta yi magana ta hango Abu Turab na tahowa wurinsu cikin takunsa na ƙasaita. Hakan ya sa Humi ta shagalta da kallonsa. Ki kama kanki Humi, wannan ba girmanki ba ne, kada ki bada ni a gaban yaro na. Wannan kan ya fi ƙarfin yaronki, Mrs. Naina Canji. Ina son guy ɗin nan. Tsaki Naina ta doka, kar ki fara nuna baƙin halinki a gabana Humi. Za mu kwashi ‘'yan kallo, please, ki ajiye wannan rashin ajin naki na ɗan wani lokaci. Ta ƙarasa maganar cike da haɗe rai, wanda Humi ta saki baki tana kallonta. Duk menene na wannan ɗaga hankalin? Tabbas akwai wata a ƙasa. Murmushin mugunta Humi ta saki daidai lokacin da Abu Turab ya ƙaraso gurinsu. Zai yi magana ne ya ta yi saurin tare numfashinsa. Mu tafi a motarka kawai. Da haka ta nufi sai ɗin da motar tasu take ajiye. Zaman shiru suka yi a cikin motar, kowannensu da abin da yake tunani a ransa. Sai Humi ce kawai ke ɗan jan Abu Turab da hira akai-akai. Ita kuma sarauniyar ta riga ta haɗe rai, wanda har ga Allah ta yi da na sanin haɗa Abu Turab da shaiɗaniyar ƙawarta. Tunda Humi ta riga ta yaba kyawunsa, ta san ƙawarta ba ta da kyau, amma daga yau komai ya zo ƙarshe. Ba za ta ƙara ba ta damar ganin Abu Turab ba. Zuciyarta ta tambaye ta, to amma akan me kike son yin haka? Ko kin fara son sa ne na canji? No, ta faɗa. Ta kuma ba wa zuciyarta ta amsa da faɗin, ko kaɗan ba na son Humi ne kawai ta dinga mu'amala da Abu Turab. Ya ajiye su a daidai wani haɗaɗɗen mall wanda tun da yake a rayuwarsa bai taɓa taka ƙafarsa a cikinsa ba. ‘'Ya'yan masu kuɗi ne kawai ke kai kawo a wajen. Ka fito mu shiga mana, ne ya taya maganar tana kallonsa da shanyayyin idanunta. Ku je kawai, ku fito. Yi magana yana murmushi. Haɗe rai ta tana kallonsa. Lokaci ɗaya ta langwabar da kai kamar wata baby doll. Take faɗin, gobe birthday ɗina zan yi siyayya da yawa, za ka riƙe min wasu kaya. Don Allah kar ka ce no, please, please. Ta magana tana haɗa hannayenta waje ɗaya. Ware idanunsa yana kallonta. Da cool boy nasa yake faɗin, it's okay, mu tafi mana. Murmushi ta sakar masa suka yi gaba, ita kuma Humi tana biye da su a baya har suka shiga cikin mall ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata.